Alhadisun rabi wal ishiruna, hadisi na 24, fi tahrimin niyahati alal mayyiti, a cikin haramcin kururuwa akan mamaci. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, isnatani fin nasi huma bihim kufur, abubuwa guda biyu wacce mutane suke a kansa kafirci ne. Adda'anu fin nasabi, mai suka akan ƙabilanci, wan niyahata alal mayyiti, da mai kururuwa akan mamaci. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Alhadisul kamis wal ishiruna, hadisi na 25, fi taharimi wasli sha'ri, a cikin haramcin ƙarin gashi. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la'anallahu wasilata wal mansulata, Allah ya la'anci mai wacce take ƙara gashi da wacce ta ƙara mata. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari wa Muslim ne suka ruwaito shi. Alhadisu sadis wal ishiruna, hadisi na 26, fi fadli sitra auratul muslim, a cikin falalan suturta al'auran musulmi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yasturu abdun abdan fid duniya, babu wani bawa da zai rufa ma bawa asiri illa satarahu Allahu yawmal qiyamati, face Allah shi ma ya suturta shi ranar alkiyama. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi.